Hajiya Mira mai kayan mata. Wannan kamfanin na Mira B Herbs ya saba kawo muku ingantattun magunguna na gyaran matsalolin mata. Matan da suke fama da matsalar sanyi mai saka ƙaiƙayi, fitar farin ruwa, warin gaba, ƙaiƙayin gaba, rashin ni'ima ko kuma rashin sha'awa. Ina kuma matan da suke fama da rikicewa al'ada ko kuma jin zafi a yayin mu'amala aure. Akwai kuma matan da zaka ga da zarar sun yi wanka za su dinga jin ƙaiƙayi a jikinsu. To duka waɗannan matsalolin sanyi ne. Mirabi Herbs ba iya magungunan sanyi kawai muka tsaya ba. Mun zo muku da ingantattun magunguna na gyaran mata. Ina matan da rama ya musu yawa suke buƙatar su cicciko. Kuma mun zo muku da ingantaccen magani na ƙara ƙiba. Ina kuma wanda tumbi ya musu yawa ya kuma ɓoye musu shaffinsu suke buƙatar su zazzage wannan tumbin. Mun zo muku da ingantaccen magani na zazzage tumbi. Ina kuma da suke buƙatar su ƙone ƙiba. Kuma akwai naku tsarabar na maganin rage ƙiba. Ina kuma matan da suka haihu suka samu ƙari kuma ba sa buƙatar a yi musu ɗinki. Mun zo muku da tsarabar sirrinki, yana gyaran mace ciki da waje. Ga mace da ta san kanta ba za ta rabu da sirrinki ba, domin shi ne kimar mace. Mirabi Herbs, gidan gyaran matsalolin mata, domin an ce ciwon ya mace na ya mace ne. Muna nan a garin Kano kan titin Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite, opposite Sufi Mart, hawa na farko, shago mai namba A9, ko kuma ka ce shagon Hajiya Mira.
Ya kai ƙawata?
Yanzu na zo nan Mirabi Palace na ga amaryar mijinki ana mata gyaran jiki.
Kamar ya ban gane ba, kar ki gaya min maganar da za ta ɓata min rai ba.
A nan Mirabi Palace.
A Mirabi Palace. A ina ne haka?
Yana nan kan titin Zoo Road.
Ina zuwa, ba ni minti 2 ina zuwa.
Uwar gida.
Ina kuma za ka je?
Zan dan fita ne kawai.
Bari to ni ma yanzu mu tafi.
Kamar ya?
A'a. Inda ka kai amarya kaman gurin gyaran jiki, ni ma can zan je.
Saboda ki ba an yi miki gyaran jikin naki ba?
Eh, an mun, amma ba a Mirabi Palace ba. Kuma da yayi kyau wallahi za ka ce min yayi kyau. Amma bai yi kyau ba, inda ka kai ta can ni ma za ka mai da ni a sake kwamfari. So kake ranar dina kalle ni kamar jaka? Haba. Inda ka kashe mata kuɗi ni ma sai ka kashe mu. Ina ai son kai ne.
Ba dai Mirabi Palace ba?
Eh, Mirabi Palace.
Mu je. Ga uwar gida nan shigowa, a yi mata dukkanin irin abin da aka yi wa amarya.
Mirabi Palace, gidan adon mata da kwalliya. A Mirabi Palace suna kitso kala-kala, suna gyaran jiki, sannan kuma har da facial gyaran fuska, ga kuma sabulai kala-kala da kuma turaruka masu ƙamshi masu kama jiki. Mirabi Palace, gidan ado da kwalliya.
Mirabi Palace da Mirabi Herbs suna nan akan titin Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite, opposite Sufi Mart, saman Bene, shago mai namba 9.
Ya na gare ki a ɓaci haka?
Ina saƙon da na ce maka ka dawo min da shi cikin gidan nan.
Haka ne. Wallahi tallahi sai na je.
Kai kai! Ya na ganka a guje.
Iyali na an ce ta ce sayo wani abin haɗa girki. Wai dahir kori.
Babu abin da iyalinka ba za ta yi maka ba. Akwai masu kwaikwayon fasaha.
Yawwa.
Eh, suna yin kalolin robobin da kuma yanayin design ɗin, amma ba ainihin dashir kori ɗin ba ne. Kaga dashir kori.
Lallan tambaye ki?
Tambaye ni.
Wai a wace watan, wanne wata ne ma, kwana nawa ga wata ne da wace shekara ma na aure ki?
Shekarar da aka buɗe kamfanin Dahir Kori da kuma watan da Dahir Kori ya fara fitowa.
Ashe ku ban daɗe da aure. Sai yau da safin izo mu. Haka ne. Har aje sayo dahir kori a baka zero kori.
Hattara, akwai wasu yanka makuri zauna da suke amfani da sunan Dahir Kori suna damfarar masu sayayya. Hajiya, Alhaji, ku lura tsaf, Dahir Kori duniya ne.
Akwai ɗanɗano Dahir Kori idan kun aza.
Budurwar Ranka ya daɗe, Ummi kuma ko da wasa kake yi?
Wallahi Ummi na gani fa. Kai, tsaya, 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 tsaya. Juya. Juya.
Me yasa zuci take ruri? Sai da so rayuwa za ta yi tasiri. Na rasa ki, jiki ya rasa ɓari. Na rasa, na rasa ki, na rasa ki zam mace. Lamura sirkir kice.
Ranka ya daɗe, Ummin da ta riga ta rasu. Ummi fa ta rasu. Da hannuna ni na kwaɓa ƙasar da aka rufe fuskarta.
Ruri sai da so rayuwa za ta yi tasiri. Na rasa ki, jiki ya rasa ɓari. Na rasa. Budurwar mijina, miji, budurwar mijina. Na rasa ki, na rasa ki zam mace. Lamura sirkir kice. Na nitse a so na ɓace. Tausaya wa zuciya.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Ya dai lafiya dai, me ke faruwa ne?
Ka san wa na gani yau?
Da ka faɗa.
Ummi na gani ido da ido.
Allu, wannan wace irin magana kake? Ummin da muka yi mata jana'iza muka saka ta a kabarinta, kuma yanzu ka ce min ka ga Ummi?
Na san abin da nake faɗa maka. Ba zan ƙaryata abin da ido na ya gani ba. Tabbas Ummi na gani.
Ni da kai dai mun san cewa Ummi ta mutu, kuma baka taɓa ji an ce wanda ya mutu ya dawo ba, ko da annabi ne.
Jamilu, ka yarda da ni.
Wallahi Allah Ummi na gani. Ba wasa nake maka ba.
Kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum assalam. Khadijatul Kubra, Khadijatul Imran. Ya kai.
Shine saboda na ce maka ka jira in kawo maka abinci kake wani jamin aji.
Ja miki aji. Wa ya faɗa miki ba zaman jiran ki nake ba? Tukunna ma tsaya ki ji Hadiza. Wai wa ya faɗa miki ba na kewarki?
Allah kana kewata.
Tambaya kike yi? Ai kin fi kowa sanin yadda nake kewarki a duniyar nan.
Kaga, yanzu dai ka ci abinci, in ka gama ci sai mu yi magana.
Allah. Shikenan. Ay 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 ay. Hadizatul Imran, Hadizatul Kubra. San manya-manyan suna gare ku. Kin san duk Khadija sai ta yi mai sunanta. Akwai ku da kyauta. Allah. Yasa na biyu ta yaban Khadija saboda kyauta. To bari in faɗa miki. Ban taɓa jin daɗin farfesu irin wannan ba sai guda ɗaya wanda kika dafa da hannunki, shi kaɗai fi wannan daɗi.
Ai gani ne lokaci ya ƙure. Kuma na san kana jin yunwa, shi yasa na je na siyo maka a restaurant.
Na ku gode. Wannan shi yasa nake masifar ƙaunar ki Hadiza. Da an ambaci suna naki ma sai in ji zuciya na buga pap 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 pap. Wallahi.
Ga ruwa kuma ga gullisuwa da alewa madara na siyo maka. In ka ci yanzu ka ƙoshi, an jima sai ka ci wannan.
Allah. A'a. Ki dai ba kya gajiya da wayannan candies ba. Wannan fa. A wannan ba wannan ai wannan ba za a ce masa alawa ba. Wannan sai dai a ce tuwon madara ko? Gaskiya wato Hadiza, samun mace kamar ki abu ne mai wahalar gaske. Sai yanzu nake fahimtar ana cewa wai suna linzami. Kin san Bahaushe sai ce suna linzami ko? To tabbas kin ci sunan Khadija. Wannan suna kaje da ke kallo fa, babu yadda za a samu mace Khadija ba a same ta mai kyauta, mai fara'a. Ba zai yiwu a samu Khadija mai ba zai yiwu a samu Khadija da ba ta da wayannan qualities ɗin ba. Kin ga za ta yi kyauta. Ga jin kai, ga tausayi, ga kuma uwa uba iya soyayya. Wala haka tarihi ya nuna.
Rating yadda nake a ranka.
In yi rating yadda yake a raina? By nawa kenan?
100.
100. To 101.
101 kuma.
A to a ce kika in rating ɗinki. Na yi rating by 100 ba.
Kin ga kawai to zaka ƙara.
Na tsallaka ɗarin ai, amma babu komai. Na ƙara 99, 200 kenan.
Ko kai fa.
Gaskiya niki daina mun wannan smiles ɗin da wannan yar abin hancin nan gaskiya. Wallahi rikitar da ni ke har wani ji nake papa papa. Wala kawai ƙyale na. Khadija, Khadija, Khadija Kubra. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Baki bacci ba? Baby.
Ta yaya zan yi bacci? Bayan baka dawo ba, kuma na san mijina baya daɗewa haka.
Ki haƙuri. Wallahi gidan mutuwa muka je da Nura, yarsa ce ta rasu kuma sai roƙe ni da Allah mu je tare. Sai na raka shi.
Amma dai ai kun daɗe, kuma ina ta kiran wayanka baka ɗauka ba.
Wallahi kin san cikin jama'a gidan mutuwa Tun da muka tafi waya na aljihuna, kuma cikin hayaniya muka shiga. To kuma bayan na ajiye shi da zan taho, kin san kan babur ne. Wayan na cikin aljihu, so zaki ta kira ba zan ji ba wallahi.
To na ji. In ka maka abinci yanzu? Ko sai ka yi wanka?
Abinci kuma? Ai na ci abinci a gidan mutuwa. Da na je, kin san gidan mutuwa an kawo abinci a faranti ana ta ci. Sai in naɗe hannu in ce ni ba zan ci abinci ba saboda zan dawo gida in ci na matata a cikin jama'a. Kin ga baki san albarkar da yake cikin abinci ba. Haka dai na tsoma yatsuna biyar na ci abin da zan ci. Kuma sai na ji na ƙoshi. Na'am.
Ban gane fa me kake nufi ba. Kaman ka daina cin abinci na.
A'a, da Allah ki haƙuri, kar mu je can. Banda abinki. Baby, ba na faɗa miki na ce gidan mutuwa muka je ba? In ban tafi ba, me zai hana ni zuwa in ci abincinki? Kin ga irin wannan fuskar taki shine ba na so. Dan Allah ki sake fuskar ki, dan Allah ki haƙuri. Aha. To ke fa?
To ya zan yi? Ya zama dole na haƙura. Tunda kai ka san bana dogon fushi da kai.
To ki
Amma dan Allah baby, kai ma ka dinga duba mu.
Ki haƙuri.
Na yi. Baby.
Na?
Wai da wa kake yin chatting ne sai dariya kake kai kaɗai?
Wallahi kin san Abdul. Wai kawai fa yanzu yake tambaya na. Wai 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 malam, ba dai mai ne ya kare maka a hanya ba, shine ban dariya. In ban da shirmansa ta ya mai zai kare ni da na sha man 2000 zai kawo ni a gida.
Goron kawai. Ba gwanda ma kowa ya kowar wake ba. Shi ya ƙi ma ya yi auren, ballantana a ƙulla zumunci tsakanin mutum da matar shi.
Rabu da shi dai. Ai wannan ba zai yi aure ba, shi yasa kike ganin yake ta neman. Yanzu dai kina ji na. Wallahi tun da na taho a hanya na san zan zo in tarar da fuskar ki haka. Ni kuma a duniya ba ni san na shigo gidan nan na ganki ranki a ɓace, wallahi sai in riƙa jin wani abu a nan. Shi yasa na ce to an ce wai yaba kyauta tukuici, tunda kika shiga kicin ban ci abinci ba, to ke ma dole na kawo miki tukuicin wahalar ki na shiga kicin. Na san ki da san waɗannan ababe. Nan fa duk cakuleti ne, kin gan su?
Gani?
Ki sha iya shan ki, kin gan su da na riga dumbaza a supermarket ne, wallahi sai kin koshi.
Gani?
To gashi. Zo da over to you. Ya haƙuri.
To bar su a ciki.
Shikenan.
Na gode.
Yawwa. Kin sa na ɗan samu nutsuwa. Wannan bikin yi wannan murmushin ba sai a hankali. Aha. To ki ɗan yi dariya ma. A'a. Ci abinki. Ci abinki ranki shi daɗe. Sha abinki. A.
A'udhu billahi minash shaitanir
Ni fa bana ganin ki fa shuga. Ah. To ki kunna haske mana. Muna tare ke yanzu ba ke ɗan ɗaga window ba, babu irin fitilan nan na waje na gidanku, ai zan iya ganin ki in kika yi haka. Wallahi ba na ganin ki. Kawai dai so kike ki wahal da ni kawai. Ne mafarki a banza. Kai. Ni dai wallahi babu abin da nake gani sai duhu. To wa ke ɗaga labule ne? Kamar na ga da haske a wajen window, in kika matsa wajen hasken labule zan iya ganin ki in kika. Eh. A haba.
Daman kana falo?
Tashi shi.
Ba tashi ne ba, na tashi zan yi fitsari ne.
Eh.
Sai na ga baka nan shine na fito, ashe kana falo.
Wallahi ina falo, na dan ji dan motsi ne haka a cikin gidan. Sai na dan fita na dan dudduba, kuma sai na dan tsaya muke dan na ga wannan Abdul a online, na tsaya muke dan magana. Gana hawa waya na zan ɗauko.
Yaushe? Yaushe Mahfuz ya fara waya video call cikin dare? Yaushe baby ya fara kula mata? Anya baby na ne kuwa? Anya Mahfuz ne? Kai. Ko kai. Kai. Mahfuz. Assalamu alaikum.
Baki tashi da ba shi an kira sallah.
Ai gashi ka tashi yanzu.
La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu. Lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kai. Oh. Bismillah.
Mahfuz? A'a. Kadda Mahfuz fita yayi ne bai dawo ba.
Allah.
Wai da wa kake waya ne? Mahfuz, da wa kake waya?
Wallahi Abdul ne, kin san yana da matsala. Da Eh.
Abdul. Abdul, kullum baka da ƙarya da ya wuce na Abdul.
Ni ne Ni ne maƙaryaci?
Wallahi ƙarya kake mishi. Ƙarya ne mana. Ƙarya ne. Duk abin da kake yi Mahfuz ba wanda ban sani ba. Kawai na sa maka ido ina kallon ka ne. Ina tunanin ko za ka canja, amma ka gagara canjawa. Me yake damun ka? Ta ya za ka ije mace kamar ni a cikin gidanka?
Zo kana waya da wuta. Ka dawo daga sallah ba za ka iya shiga cikin gida ka kai ladan ka cikin gida ba. Ka tsaya kana waya da wuta. Duk abin da kake wallahi na sani. Ranar tsayawa kama ka ne kana video call har kana gaya mata cewa a cikin gidanka da mace, har kana gaya mata za ta sa ta kai mafarki. Wallahi ka ji kunya. Wallahi ka ji kunya. Wallahi. Wallahi ka ji kunya. Wallahi ka ji kunyan halin. Mahfuz.
Me kike so ne? Menene wai? Me?
Ina ta maka magana, da wa kake magana?
Ni fa ba ki sani a gaba kirgai mun faɗa ba, ni ba ɗanki ba ne.
Na ji ba ɗana ba ne kai, da wa kake magana? Ka ban wayanka, Mahfuz.
Dole sai na faɗa miki da wa nake waya?
Ka ban wayanka.
Dan me isa zan baki waya na? Dan me isa?
Ina so in san da wace 'yar iska kake magana ne. Mahfuz, ka ban wayanka. Da Allah ka ban.
Wai me haka?
Ka gani? Da Allah sake.
Haba shuga.
Shuga? Ba shi ba ne, karuwa. Yar iska wanda ba kwa ramin kanku sai dai bibiyan mazan mutane, karuwa yar iska kawai. Ba kwa mazajen kanku sai wasu sun yi kuke karɓa a hannunsu. Sha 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 kawai, yar iska, karuwa. Karuwa banza, karuwa.
Ina ta ce miki daina kiran mutum karuwa, ke baki da hankali ne? Ya kira ta karuwa, me ta yi miki? Dala ba ni waya na. Ba za ki ban waya na ba? Dala ba ni waya na. Wallahi zan ƙara wanka miki mari idan baki ban waya na ba ni.
Akan wannan karuwa.
To ke wani irin wawiya ce da ake riga kiran mutane karuwa? Kika san kowa ce ce?
Da Allah ka kashe ni. Ka kashe ni na ce. In ba karuwa ba mece ce za ta dinga kiran wayanka? Matarka ce ko auren ta kake yi? Ka kashe ni dai akan karuwa ne, wallahi ka kashe ni. Ka kashe ni kamar duk abin da za ka mun. In dai akan wannan matar ne, wallahi ka kashe ni.
Ni kika buga waya?
Na buga in.
Ni ko?
Ka buga ni kai ma.
Ni ko?
Ka buga ni, Mahfuz. Ka buga ni. Ka buga. Mahfuz, wallahi baka isa ba. Na rantse da Allah baka isa ba.
Budurwar mijina, miji, budurwar mijina.
Yaya. Ni dai gaskiya na gaji da cin abinci kullum a cikin gidan nan, ni yau nama nake son ci.
Nama?
Nama.
Ke, ni fa na gaji da wannan lamurkan naki. Ke kullum baki da aiki, zan ci kaza, zan ci nama kaza, zan ci nama kaza, zan ci nama kaza. Ke ba kuma rikiki ba, ni fa ban san mace siririya ba. Maganar Allah, ni da na fi son ki fa haka dan girma, inda na ɗauka in kika ci zaki dan ƙara kumari ne, kinki.
Au. Na ƙi kumari. Kai an gaya maka wannan tumbin da kake da shi niki-niki a gaban ka so nake, ni ma ba haƙuri nake yi da kai a haka.
Tumbin nawa ki haƙuri da shi?
Eh.
To akwai matsala. To kin san me za a yi? Tashi zaki yi mu tafi asibiti. Ni a sace min tumbin nan ke a hura ki.
Wani asibiti? Kaga, ka tashi mu je, akwai inda zan kai ka. Za ka samu abin da kake so, ni ma kuma zan samu abin da nake so.
Kin tabbata?
Na tabbata.
Eh, Hajiya Mera ce maganin matsalar ku, ina mata sai ku zo ga warakar ku.
Barkanku da zuwa Mirabi Herbs. Ku shigo.
Na zo Mirabi Herbs na karɓi maganin rage tumbi da maganin rage kiba. Na kuma taho da matata, an mata kitso, an mata lalle, an mata wankin kai. Saboda haka ina gayyatan ku, wato fans ɗina, ku zo Mirabi Herbs domin gane wa kanku irin abubuwa kala-kala na magungunan gargajiya da suke da shi.
Idan ba kya gyara, baki cika mace ba. Ado da kwalliya, mu mata aka sani da wannan. Ni ma na zo Mirabi Herbs Palace. Akwai magungunan ƙiba wanda mace za ta sha ta cicciko ko ta ko'ina. Akwai mayuka iri-iri na gyaran jiki. A ɓangaren gyaran jiki suna facials, ana makeup, sannan ana gyaran amarya. Akwai turarukan ƙamshi kala-kala, sannan akwai gurin yin lalle.
Idan kuka zo Mirabi Herbs za ku samu komai na gyaran jiki na mata.
Ba maza kawai ba, har da maza kuma ba a bar ku a baya ba. Mira tana gyara aure, zamantakewa yayi daɗi, yawan faɗa yau da gobe, kana jin haushin matanka ko matanka tana jin haushinka, Mira tana gyara shi. Muna da magunguna kala daban-daban, muna da maganin sanyi, dan sanyi mugun ciwo ne, shine yafi damun al'umma a cikin zamantakewa. Dan idan akwai sanyi, zamantakewar aure ba ta yiwuwa. Saboda haka duk wanda ya san yana da sanyi ya garzo ya zo Mira B Herbs, insha Allahu magani sha yanzu, magani yanzu. Komai sai da gyara, sai kuma da magani. Ni ma Jamila na gudu kuka gani, zan ba ku sata amsa, ina zuwa Mira B Herbs.
Mira B Herbs, gidan gyaran matsalolin mata. Kai su ma mazan ma ba mu bar su a baya ba.
Janyo mana naka. Janyo naka. Ai, na gode Allah. Menene sirrin girkin gidanka?
Sirrin girkin gidana shine Dahir Kori.
Ai ni ma da korin nake girki.
Irin wannan kake amfani da shi?
A'a, nawa ya sha bamban da wannan.
Irin wannan ne?
Ba irin wannan.
Babu.
Ba irin wannan.
Daushe mai da baibayi. Irin wannan ne?
Ba irin wannan.
To daushe ya sai dai in ce ma I'm sorry, ka faɗa hannun 'yan sari.
To
Ka faɗa hannun waɗanda suke kwaikwayon wannan abin, suke sata fasahar. Ana samun sa a manya da ƙananan shagunan faɗin ƙasar nan da ma wajen ƙasar nan.
To yanzu abin da zamu yi da kai, me zai hana a tatsuguna da man jikinta?
To.
Ni na tashi da wannan.
To.
Ko kuwa?
A'a, ba komai.
To.
Ni ai na gida ne, kwashi wannan Idan ka zagaya ka ƙara yaɗa min shi.
To shikenan. Ni kwa na
Ai abin ya zo a daidai wa mai ido ɗaya ya leƙa shantu.
Ni kwa na ga dashir.
Yawwa.
Ni na ga dashir.
To kama.
Ni na ga dashir.
Hattara, akwai wasu yanka makuri zauna da suke amfani da sunan Dahir Kori suna damfarar masu sayayya. Hajiya, Alhaji, ku lura tsaf, Dahir Kori duniya ne.
Akwai ɗanɗano Dahir Kori idan kun aza.
Kamar dai kullum, sunana Hajiya Mira mai kayan mata. Kamfaninmu na Mira B Herbs mun ƙware ne wajen binciko matsalolin 'yan uwanmu mata. Kamar yadda kuka sani, Mira B Herbs ba wai iya magunguna kaɗai suka tsaya ba. Muna da sirrin mallakoki na gyaran zamantakewar aure. Ina matan da suke fama da matsaloli a cikin gidan aurensu? Ina mace da ta kasa gane kan mijinta, take buƙatar ta juyo da hankalin mijinta zuwa gare ta? Ina matan da suke fama da kishiyoyi, wato abokanan zama masu fitina? Ina kuma masu fama da dangin miji wanda suke hana ta zaman lafiya da mijinta? Mun zo muku da mallakoki kamar Shu'umar humra, mai kwaɗo da allura, ƙarshen martaba, raƙumi da akala. Sannan akwai wannan mallakar da kun san ba kowa nake ba ita ba, wato mallaka mai sirinji, don sai mai matuƙar tsoron Allah ita nake ba wannan mallakar. Sannan akwai mutuka raba. Kun san ko daga jin wannan kalmar kun san mallaka ce mai tsafin gaske. Sannan na zo muku da wata tsaraba mai taken ATM. Shi wannan ATM ɗin na karɓar kuɗi ne idan mace tana da miji mai hannun jarirai, mai hannun 'yan dambe wanda baya bayarwa, to ki yi amfani da wannan ATM ɗin, sai fa wannan kuɗaɗen sun fito. Muna nan a garin Kano kan titin Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite, opposite Sufi Mart, hawa na farko, shago mai namba A9, ko kuma ka ce shagon Hajiya Mira.
Dama ina. To ke kina da ulcer amma maimakon ki je inganci.
Assalamu alaikum masu kallon mu, sunana Maimuna Aminu Abba. Kamar yadda muka saba, yau ga mu da mashahuri dakta daga Inganci Islamic Herbal Center.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu al'ummar Libya, Mali, Benin, Ghana, Togo, Cote d'Ivoire, Senegal, Chadi, Cameroon da kuma gida Najeriya. Sunana Dr. Kabiru Usman Dada, cibiyarmu ta inganci ta ƙware ta goge wajen ba da maganin istimina'i, wato wasa da al'aura. Yakan iya jawowa abubuwa kamar haka: saurin inzali da kuma low sperm, hakan yakan iya jawo rashin haihuwa. Ina masu fama da sanyi kamar ɓangaren sanyin mara ko sanyin infection ko gonorrhea. Ina masu fama da diabetes, ma'ana ciwon suga. Ina masu fama da liver hanta, type A ko B ko C ko LCC, ma'ana liver cancer chronic. Ina masu fama da matsalar ciwon ido ko yana ko glaucoma.
Kamar cutar HIV, wane irin tanadi al'umma kuka yi musu?
HIV. Wannan cibiya tamu ta tanadi maganin ciwon da ike damu, za ku warke a tsawon sati 6.
Da yardar Rabbul Izzati zai warke. Domin ma anzalallahu da'an illa ma anzala lahu shifa. Allah subhanahu wata'ala bai halicci cuta ba har sai da ya halicci maganinta.
Wannan cibiya ta ƙware wajen ba da magungunan haihuwa.
Ga masu neman babbar ofishinmu, muna cikin garin Kano.
Garin Abuja.
A cikin Taraba Jalingo.
A jihar Sokoto.
Kamar Kaduna garin gwamna, kamar a cikin garin Maiduguri, a cikin garin Neja Minna. Muna da babban ofishin Ingancin Islamic Herbal Medicine Center. Muna miƙa saƙonmu a duk inda kuke a faɗin duniya cikin aminci da mutuntawa.
Ku nemi Inganci Islamic Herbal Center.
Mira B Palace, gidan adon mata da kwalliya. A Mira B Palace suna kitso kala-kala, suna gyaran jiki, sannan kuma har da facial gyaran fuska.
Mirabi Palace ba iya gyaran jiki kawai suka tsaya ba, akwai ɓangaren Mirabi Herbs, ma'ana magungunan gargajiya, maganin sanyi, maganin basir.
Sannan kuma muna da maganin rage tumbi da kuma ƙiba.
Maganin ulcer da maganin gyaran iyali.
Ga masu matsalar rama, muna da maganin ƙiba.
Kai har ma da masu matsalar haihuwa.
Sannan kuma muna da maganin sanyi na mata.
Mirabi Herbs da Mirabi Palace gida ɗaya ne, uwa ɗaya uba ɗaya.
Mira B Herbs, gidan maganin gargajiya sadida.
Mirabi Palace da Mirabi Herbs suna nan akan titin Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite, opposite Sufi Mart, saman Bene, shago mai namba 9.
Budurwar mijina, miji, budurwar mijina.
Budurwar mijina, mijina, budurwar mijina.
Mahfuz, yanzu dan Allah, dan Allah, so kake in goyi bayanka akan rashin gaskiya? Kar ka manta fa cewa Lubna matarka ce, ita kuma Hadiza budurwarka ce. Yanzu kuma dan Allah, a cikinsu wace ce ta cancanci kulawa? Na san ba za ka iya bani amsa ba, don ina gaya maka gaskiya. To Lubna ita ce ta cancanci kulawa, kuma ita ya dace a ba kulawa, ba Hadiza ba. Na sha gaya ma ba sau ɗaya ba, ya kamata ka rabu da Hadizan nan, in ba haka ba za ta jefa ka a cikin matsala. Wallahi tallahi za ta jefa ka a cikin matsala. I'm telling you.
Yanzu saboda Allah, dan ina da aure sai aka ce ba zan ƙara wata ba. Maganar fa gaskiya za ka yi ana. Yadda fa nake son Lubna fa na aure ta, haka fa nake son Hadizan nan.
Yo ai na san ba aurenta za ka yi ba. Inda aurenta za ka yi da wani abu ne na daban. Amma wallahi tallahi na san ba aurenta za ka yi ba. Kawai wahalar da kanka ke.
Haka nake son yi rayuwana, Hafizu. Haka nake son yi rayuwana. Haba Hafizu, ka fi kowa sanin yadda nake son Hadiza.
Marcus, na ji kana santa, kuma na yadda kana santa, amma abin da nake so da kai, lillahi wa rasuli, matarka tana buƙatar kulawa. Kar ka manta cewa fa matarka ciki ne da ita. Eh, kuma ka yi imanin cewa duk mace mai ciki tana buƙatar kulawa. Yanzu idan ta samu matsala ba. No, I'm asking you, idan ta samu matsala ba. Allah, ko da a ce za ka yi wani abu, ya kamata ka dinga yin shi in a systematic way, in such a way da ba za ta yi sensin wani abu ba cewa kana yin wani abu. Ka san ba za ta ji daɗi ba.
Ni wallahi Hafizu mamaki kake ba. Wai sai ka riga ƙoƙarin ka goya wa yarinyar nan baya bayan ka san ita ce ba ta da gaskiya. Saboda Allah kawai kuma shikenan dan ina da aure, waya fa na ɗauka fa na fita bakin layi can. Saboda in girmama ta na mutunta ta, ba ni son hayaniya, na fita ina waya da yarinyar nan ta zo shikenan ta kama ni da hayaniya. Shikenan ni yanzu idan ina da aure shikenan kuma ta zai min bi ta zai kenan, ban da freedom ɗina da zan dan sake ne wani abu. Gaskiya bai kamata ba wallahi. Kawai ka riga goya wa yarinyar nan ka san ba ta da gaskiya, rashin mutunci take, ciki hauka ne. Ko kuma dan kina da ciki shikenan sai ki riga ciwo mutum mutunci, ki ƙoƙarin ki yaga ni a gaban mutane. Ni ban gani ba wani dalili gaskiya. A aure fursuna ne, bare duk inda zaka tafi ganduroba zai biyo ka ce zaka gudu. Ha? Aba.
Wai lafiya?
Me ka gani?
To gani ne sai wani kumburi kike yi kamar zaki bai. Eh, sai ka ce wanda ya miki laifi tuhuma ta zaki.
Wai a ce kamata ake zagina a kanka har da tsinuwa.
Shuga. Shi fa ɗan adam da ke kallo a rayuwa ko komai zai iya faruwa da shi a wannan rayuwa. Haƙuri ake da buƙatar ɗan adam ya kasance yana yi.
Amma ai bai kamata a ce daga kiranta ta shiga zagina iri-iri ba, at least ya kamata ta saurara ta ji ko wane ne. Ko dan ta gici na kira ka shuga shine da ta bi ta rikice haka.
Kin san me shuga? Abin da kake kasa ganewa kishi ne fa. Kishi ne fa. Kin san ita Lubna kishi ne ke damunta, kuma sannan a hankali fa za ta fahimci girman ki a cikin zuciyar nan, za ta ma ƙyale mu.
Gara dai ta ƙyale mu, don wallahi duk wani abin da za ta yi ba za ta iya raba ni da kai ba, gwara ma ta san da haka. Dan ni wallahi da a raba ni da kai gara a kashe.
Kishi ne fa. Kishi ne fa. Kin san ita Lubna fa kishi ne. Kuma wallahi idan kika kwantar da hankalinki, sannan a hankali Lubna za ta fahimci girmanki a cikin zuciyar nan. Kuma za ta haƙura ta ƙyale mu.
Ni gara haka. Dan ni wallahi na gaji da wannan shirman da take yi.
Yanzu fa tun da na zo ko murmushi baki man ba. Hakurum kika riga haɗari kim kim kim, haba haba shuga. Haba shuga. Na zo kuma ni da na zo shuga kawai sai ki zame min gishiri. Tun da na zo you become salt instead of sugar.
Gara dai ta gyara, don ni bana son irin wannan shirman.
Allah ya huci zuciyarki.
Bari in je in ɗauko maka pepper soup.
Allah. Ai ya zama ready.
Na san by now an gama.
Kai. Wannan ya kamata in riga ce miki ma farfesu.
To ko dai Mahfuz ya tafi zance ne. Ko dai faɗan da muka yi da shi shekaran jiya ne yasa yake fushi bai dawo gida da wuri ba.
Me na rasa ban gan shi ba, me ya faɗa ban yi shi ba, ta ko'ina ban rage shi ba, a so ban raba na shi ba, kula ban ƙina ba shi ba, zuciya zafi take, kullum cikin kunci nake, idanuwa kuka suke, ruwan hawa ya zuba yake.
Baby, baby, sannu da dawowa. Baby, baby. Wannan wani irin rayuwa ne? Ya za a yi mutum ya min laifi kuma ya dinga fushi da ni? Amma dai bari in je in same shi mu yi magana. Ma amfani.
Me na rasa ban gan shi ba, me ya faɗa ban yi shi ba, ta ko'ina ban rage shi ba, a so ban raba na shi ba, kula ban ƙina ba shi ba, zuciya zafi take, kullum cikin kunci nake, idanuwa kuka suke, ruwan hawa ya zuba yake.
Jiya da jiya ma bai dawo da wuri ba. Da alama fa zance yake zuwa. Ko dai ta gama janye hankalin mijina ne. Kai, ko dai ta raba ni da shi ne. Wannan wace iriyar yarinya ce? Duk kulawan da Mahafuz yake bani, a ce yau ya ƙare, ina tsaye ina kuka a gaban shi, amma ko kula ni bai yi ba.
Rasa ban gan shi ba, me ya faɗa ban yi shi ba, ta ko'ina ban rage shi ba.
Wallahi sai dai na je ɗakin can na kwanta.
Raba na shi ba, kula ban
Ni bari in zo, in da kai ma. Za a yi maka ma mutum abu kuma ka.
Kullum cikin kunci nake.
Maka kama ka zo kama mutum abu kai ba za ka ce ya haƙuri ba.
Matarsa ce ni a cikin gida, yana da 'yan mata wajen gida. Wayo ne ya zanayi, wayo ne ya zanayi. Budurwar mijina, mijina, budurwar mijina. Budurwar mijina, mijina, budurwar mijina. Budurwar mijina, miji, budurwar mijina. Budurwar mijina, miji, budurwar mijina. Budurwar mijina, mijina, budurwar mijina.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Bismillah. Ah. Baby, gashi.
Ba fa cikin zuwa wannan. Shayi zan sha kawai. Ban ci abinci ba.
Baby, ba ka ci abinci ba kuma?
Shayi nake so.
Kai fa ka ce in dafa maka, duk wahalan da na yi na dafa.
Shi ne za ka ce ba za ka ci ba? Shikenan.
Kinga, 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 kinga. Lubna, zuba ma abincin nan na ci. Ni ba na san yanzu za ki fara wannan koke-koken naki. Zuba min, in dai abinci ne ba zai haɗa faɗa ba, zuba min ci. Ba zan ci ba.
Dan saka.
To ba na ce zan ci ba. Ya isa. Zan faci dan Allah dan Annabi Lubna ki daina wannan.
Kai ne fa ka ce in dafa maka kan na sa ko kifi ko nama haka kake so ka ci, kuma sai nan na dafa kuma ka ce wai kai ka kwashe.
Yanzu ba gashi zan ci ba. Me kuma amfani wannan koke koke? Au, zan ma ci dan ban tsira ba sai kin yi wannan abin halin naki.
Na daina.
Yi daɗi.
Dan Allah.
Wallahi. Sosai fa.
In ji.
Wannan ai da na san haka yi daɗi ba zan riga roƙa. Ba sai kin roƙan ba.
In ji. In ji.
Wayan baki?
Ni ci da kaina. Zan ji.
Ba ki taɓa bari kika ci da kika dafa? Allah. Kin ji? Lubna da girki kike. Why? Da na da wani bidiyo ai da ne miki kyautar sa yau. Libna. Libna. Wai me yake nema a cikin wayana ne? Eh? Me yake nema a wayana da kika ɗaukar min waya? Wace ki ɗaukar min waya? Ba za ki buɗe ƙofar nan ba ina magana? Libna. Libna. Ba za ki buɗe ƙofar nan ba ko?
Shuga?
Haba shuga.
Shugan uwarki? Shugan uwarki shegiya munafuka. Munafukar banza, munafukar wofi.
Ba za ki buɗe ba ko?
Kika kashe? An sake kira.
Libna, ba za ki buɗe ba ko? Kina kira mun mutane a waya ko?
Ba za ta ɗauka ba ne.
Ba za ki buɗe ƙofar nan ba ko? Wallahi ranki zai ɓaci, in ranki yayi dubu zai ɓaci wallahi, in ranki yayi dubu zai ɓaci. Dala bani wayana. Bani, ki bani wayana.
Ba zan bayar ba.
Ba ki bani wayana ba? Ki bani wayana. Ki bani wayana nace. Ki ban wayana, bani wayana. Kar ki ƙara taɓa min waya. Kada ki ƙara taɓa min waya. Babu ruwanki da wayana. Wannan wani irin abu ne?
Mahfuz.
Menene?
Wallahi ka ji tsoron Allah. Wallahi ka ji tsoron Allah.
Tsoron ki zan ji?
Me yasa kake min haka, Mahfuz? Me na yi maka? Wane irin abu na maka wanda na fuskanci irin wannan hukunci daga gare ka? Na zo na kwanta, baka san a wani hali na kwanta ba, baka san a wani hali na tashi ba. Amma da sassafe ka ɗauki waya ka kira wata can har kana tambayan me take yi ko me ta ci. Mahfuz, ni ce hakkina yake kanka, da cina da shana da suturana da lafiyana. Duka suna tattare da kai ne. Ni ya kamata ka man wannan abu, ba wata can 'yar iska karuwa a waje ba. Mahfuz, mun kwana gida ɗaya, ba a ɗaki ɗaya ba, wanda kai da kanka ka san ban taɓa kwana ba tare da kai ba. Amma saboda wata, Mahfuz, har ka juya min baya, har kana iya gaya mata cewa za ka biyo ta gidansu kafin ka je wajen aikinka. Mahfuz, kai ne fa ka min laifi, saboda na kama ka kana waya da wata a cikin gidana cikin dare. Dan na yi faɗa, ka buɗe baki ka ce min wawuya mara hankali. Mahfuz, shin laifi ne idan na yi kishinka? Daman bai cancanta na yi kishin mijin da nake aure ba. Mahfuz, don Allah, ina alkawarukan da ka ɗauka min kafin mu yi aure? Ina kuma alkawarin da ka ɗauka bayan mun yi aure? Ko da mun duk ba na gaske ba ne. Idan har da gaske kana ƙauna na har cikin zuciyarka, kamar yadda ka furta min kafin mu yi aure da bayan mun yi aure, Mahfuz, bai kamata ka mun wannan abin da kake mun ba. Mahfuz, in ma auren za ka yi, ai ko don cikin da yake jikina, ya kamata ka lallaɓa ni. Lallaɓi nake so. Yaushe ma muka yi auren haka da har za ka zo ka dinga yi min irin wannan abubuwan?
Lubna, ke ma kina ta matsala. Menene amfanin kawai don kin ga muna waya da yarinya ko chatting, za ki hau zaginta har ki ambaci kalmar karuwa ki faɗa wa 'yar wata? Kin san me alaƙa na da ita? Ba ki sani ba. Amma ki buɗe baki ki ce karuwa. Kalmar karuwa magana ce mai daɗi da ya kamata a ce ke kina matsayin mace wacce za ki zama uwa kwanan nan ki furta wa 'yar wani. Daidai ne? To abin da nake so da ke, abin da kuma yasa na ji haushi har na yi fushi da ke, ya kamata ki sani wannan yarinyar wajen aikinmu ne ɗaya. Kawai mutunci ne da ake yi da kuma zolaya da irin wannan tsokana a tsakaninmu. In ta tura min abu in tura mata, bayan wannan babu. Amma kin bi kin ɗora wa kanki tsabar kishi, Lubna. Har ni kike ƙoƙarin ki zaga? Ina ganin ai ina da daraja da mutunci da akwai kalaman da bai kamata ki furta su a gabana ina tsaye a kusa da ke ba. Ake ma baki min adalci ban kika yi min haka. Sannan abin da i jawo ne fushi na fita daga harkar ki, Lubna, ba komai ba ne illa da kika kalle ni, kika kalli cikin idona, kika ce min maƙaryaci ne ni. Ai ko babu komai ban cancanci kalmar ƙarya a bakin ki ba. Lubna, ashe ni ban kai darajar ki yadda da ni a wannan duniya ko da wasu ne suka zo daga waje suka faɗa miki magana a kai ba. Dan Allah, dan Annabi Lubna, matsayi da wannan zafin kishin naki a iya nan gurin. Ba ni san abin nan ya kai ga ya ɓata alaƙar da muka gina tare ni da ke. Kin san yadda nake ƙaunar ki a cikin zuciyana, kin kuma san akwai abubuwa da yawa da ba zan yi dan na cutar da ke a wannan rayuwar ba. Ina son ki sani, Lubna, wallahi matsayinki yana nan a cikin zuciyana bai motsa daidai misƙala zarratin ba.
Ƙarya kake, Mahfuz. Ba zan taɓa yadda da kai ba. Kawai maganan daga bakinka yake ba daga zuciyarka ba. Wallahi ba zan tsaya ka cutar da ni akan wata banza ba.
Banza karuwa ka cutar da ni a kanta, wallahi ba zai yiwu ba.
Kin sake maimaita wannan kalmar da nake ja miki kunne akai na karuwa.
Ya sunanta? Ya sunanta?
Dan me yasa za ki kalli 'yar wata ki ce mata karuwa?
Gaya min sunanta tukun.
Sunanta mace 'yar uwarki.
Ni sunana Lubna, gaya min nata suna. Ya sunanta?
A kotu nake, ban san sunanta ba. Kadda ki ƙara.
Ni sunana Lubna. Ita ko matuƙar bata da suna, sunanta karuwa.
To ke kina da ulcer, amma maimakon ki je inganci.
Assalamu alaikum masu kallon mu, sunana Maimuna Aminu Abba. Kamar yadda muka saba, yau ga mu da mashahuri dakta daga Inganci Islamic Herbal Center.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu al'ummar Libya, Mali, Benin, Ghana, Togo, Kwadebar, Senegal, Chadi, Cameroon da kuma gida Najeriya. Sunana Dr. Kabiru Usman Dada, cibiyarmu ta inganci ta ƙware ta goge wajen ba da maganin istimina'i, wato wasa da al'aura. Yakan iya jawowa abubuwa kamar haka: saurin inzali da kuma low sperm, hakan yakan iya jawo rashin haihuwa. Ina masu fama da sanyi kamar ɓangaren sanyin mara ko sanyin infection ko gonorrhea. Ina masu fama da diabetes, ma'ana ciwon suga. Ina masu fama da liver hanta, type A ko B ko C ko LCC, ma'ana liver cancer chronic. Ina masu fama da matsalar ciwon ido ko yana ko glaucoma.
Kamar cutar HIV, wane irin tanadi al'umma kuka yi musu?
HIV. Wannan cibiya tamu ta tanadi maganin ciwon da ike damun ku, za ku warke a tsawon sati 6.
Da yardar Rabbul Izzati zai warke. Domin ma anzalallahu da'an illa ma anzala lahu shifa. Allah subhanahu wata'ala bai halicci cuta ba har sai da ya halicci maganinta.
Wannan cibiya ta ƙware wajen ba da magungunan haihuwa.
Ga masu neman babbar ofishinmu, muna cikin garin Kano, a cikin Taraba Jalingo, kamar Kaduna garin gwamna, kamar a cikin garin Maiduguri, a cikin garin Neja Minna.
Garin Abuja, a jihar Sokoto,
Muna da babban ofishin ingancin Islamic Herbal Medicine Center. Muna miƙa saƙonmu a duk inda kuke a faɗin duniya cikin aminci da mutuntawa.
Ku nemi Inganci Islamic Herbal Center.
Haƙiƙa mata da gyara da kuma kwalliya aka samu. Sunana Hajiya Mira, mai kayan mata. Mata da yawa za ka ga suna ɗauke da cutar sanyi, wato infection, amma ba su sani ba. A cikin alamomin sanyi akwai ƙurajen gaba, ƙaiƙayin gaba, fitar farin ruwa, warin gaba, rashin sha'awa ko kuma rashin ni'ima, rikicewar al'ada ko kuma ɗaukewar al'adar ma gaba ɗaya, ciwon mara ko kuma ciwon mara a lokacin al'ada. Za ka ga wata macen da zarar lokacin al'adarta ya yi, to sai an danganta da asibiti. Ko kuma jin zafi a yayin mu'amalar aure, ƙaiƙayin jiki, wata kuma za ta dinga jin motsi a cikin cikinta. To duka waɗannan alamu ne na sanyi. A Mirabi Herbs muna da maganin sanyi garanti namu na gargajiya. Ina kuma matan da suka haihu breast ɗinsu ya lalace, wata ma budurwa ce zaka ga amma gaba ɗaya breast ɗinta ya lalace. Idan gyarawa kike son yi ko kuma ragewa kike son yi, in ma baki ma da shi gaba ɗaya, duka muna da waɗannan magunguna in dai ta ɓangaren gyaran breast ne. Ina kuma masu buƙatar ƙara hips, kuma mun zo muku da ingantaccen magani na ƙarin hips. Ina kuma masu buƙatar ƙarin ƙiba, wato wanda rama ya musu yawa, to muna da ingantaccen maganin ƙarin ƙiba sadida. Ina kuma masu fama da timbi kamar cikin wata 9, ina wanda timbi ya ɓoye musu shape ɗinsu suke buƙatar su zazzage wannan tumbin. Muna da ingantaccen magani da yake cire timbi, domin shi wannan maganin ba ragewa yake yi ba, cire timbi yake yi gaba ɗayansa. Sannan a ɓangare guda muna da na rage ƙiba ga masu buƙatar rage ƙiba. Mirabi Herbs muna nan a garin Kano kan titin Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite, opposite Sufi Mart, hawa na farko, shago mai namba A9, ko kuma ka ce shagon Hajiya Mira. Ina 'yan mata ko kuma zaurawan da suke buƙatar mazajen aure. Sunana Hajiya Mira, mai kayan mata. Za ka ga saurayi da zarar ya zo sai ka neme shi ka rasa, ko kuma daga an fara magana aure sai ya gudu. To ku garzayo Mirabi Herbs, muna da sirrikan da zamu baku wanda idan saurayi ya zo, ya zo kenan. Ina kuma amare masu shirin yin aure, mun zo muku da set Na amare wanda za ki gyara jikinki ciki da waje. Ina kuma masu jego, kuma ban bar ku a baya ba. Muna da set na mai jego wanda za ki gyara jikinki bayan kin haihu, ki dawo da martabarki a idanun mai gidanki. Ina kuma matan da suke da mazaje masu biye-biyen mata a waje ko masu yawon dare ko zaman majalisa. Ku garzayo Mirabi Herbs domin muna da sirrikan da za mu baku wanda za ku samu zaman lafiya da fahimtar juna ku da mazajen. Ina kuma matan da suke fama da abokanan zama masu muguwar fitina da hana zaman lafiya tsakaninki da mijinki. Kuma mun zo muku da wani sirri na hatsabibin ruwa wanda yake karya sihiri da kuma samar mana da zaman lafiya mu da mazajenmu. Mirabi Herbs ya saba kawo muku sirrika iri daban-daban na gyaran zamantakewar aure. Mirabi Herbs ba iya magunguna kaɗai muka tsaya ba, muna da sabulai da mayuka na gyaran jiki wanda za su fito maka da ainihin kalarka ba na bleaching ba. Mirabi Herbs muna da turaruka masu ƙamshi da kuma kama jiki kamar su turaren ɗaki, turaren kaya, turaren wardrobe, turare na musamman wato turaren tsuguno na mata, turaren toilet da kuma nau'in wasu turarurruka masu ƙamshi da kuma sanyaya zuciya. Mirabi Herbs gidan gyaran matsalolin mata, uwar gida, amarya, har ma da mai jego, kuma 'yan matan ba mu bar ku a baya ba. Duka za ku iya garjewa Mirabi Herbs domin Mirabi Herbs naku ne. Muna nan a garin Kano kan titin Zoo Road, Amana Plaza kusa da Shoprite, opposite Sufi Mart, hawa na farko, shago mai namba A9 ko kuma ka ce shagon Hajiya Mira. Mace ba ta cika mace sai da gyara da kuma ado da kwalliya. Sunana Hajiya Mira, ni ce CEO ta Mirabi Herbs. Mecece matsalarki? Kina da matsalar sanyi kowane iri? Ko kuma kina da matsalar lalacewar breast? Kina da matsalar rama ne kike buƙatar ki ƙara ƙiba ko kuma kina da buƙatar ƙarin hips? Rage ƙiba kike son yi ko kuma tumbi ne kawai matsalarki? Haihuwa kika yi kika samu ƙari kuma ba kya buƙatar ɗinki? To ki zo muna da sirrinki. Mijinki ne ya juya miki baya kike buƙatar ki juyo da hankalin mijinki zuwa gare ki? To ki zo muna da sirrikan mallakoki iri daban-daban na gyaran aure. Mirabi Herbs gidan gyaran matsalolin mata, uwar gida, amarya, har ma da mai jego. Kai kuma 'yan matan ba mu bar ku a baya ba. Mirabi Herbs taku ce. Idan kin san kina da wata matsala a cikin gidan aurenki ko wata matsala ce ta dame ki na larura, za ki iya garzayowa Mirabi Herbs domin gidanku ne na mata. Ga masu buƙatar magungunanmu, muna nan a garin Kano kan titin Zoo Road, Amana Plaza kusa da Shoprite, opposite Sufi Mart, hawa na farko, shago mai namba A9 ko kuma ka ce shagon Hajiya Mira.